الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 2 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da nawa? A 47. Mun shigo sabuwar shekara ko? Wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 20 da nawa? 27 ga watan 6 miladiya shekara 2025 in ya inganta ko? Muna Bensi Juin 2025. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 23 daidai a cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda wancan sati mun tsaya inda mala yake cewa su'al tambaya, hal tuhibbullaha wa rasula, shin kana son Allah da manzon shi? Malam ya ce jawab amsa, na'am, eh, uhibbullaha wa rasulahu, ina sa Allah da manzon shi. Malam ya ce su'al tambaya, kaifa tuhibbullaha wa rasulahu, ta ya ne zaka so Allah da manzon shi? Jawab amsa ya ce uhibbullaha wa rasulahu bi ta'a, ina son Allah da annabi ta hanyar yi musu da'a, wattiba'i awamirahuma, da kuma bin umarninsu. Wanda mun yi bayani wancan satin menene ake ce maso kuma me ake ce masoyayya Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun yi bayani dalilai na alkur'ani wanda suke nuna cewa soyayya Allah abu ne mai tsada wanda ya kamata kowane musulmi ya nema ya samu. Wanda mun yi bayani, malam yayi muhadara kan san Allah ko, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina amanu ashadda hubban lillah, masu imani suna tsananin san Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu daga cikin su. Wanda akwai hadisai da yawa wanda suke nuna musulmi ya so Allah, ya so annabi, kuma ya yi ma manzan Allah da'a. Wani wuri ƙarar aya Qur'ani Allah yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda yi ma Allah da'a, duk wanda yi ma manzan Allah da'a, to babu shakka ya yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da'a. Wanda mun yi bayani muka ce yana daga cikin hanyoyin da bawa zai samu ya samu soyayya Allah subhanahu wa ta'ala shine ta hanyoyi masu ta kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u masu kyau irin haƙuri da tawadu'u da yi don Allah da kyakkyawan mu'amala tsakaninka da mutane. Sannan yana daga cikin hanyar da bawa zai samu soyayya Allah shine gabatar da maganganun Allah, gabatar da hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan magana kowa. Mun gane ko? Musamman ku da kuke da abaku scientific ne, ka je ka karanto wani kauli na mai gidanka, a ya ce ma ga kaza, ga asalin kaza, ga asalin kaza, ka zo ka ci karo da ayar Qur'ani, kwakwalwarka ta ce to yanzu wai magana prof ko doctor zaka ɗauka ko ayar Qur'ani? Daga ka tsaya kana tambayar zuciyarka wannan, to kai munafiki ne. Yana magana in baka iya ƙaryata shi a ido da ido, a zuciyarka ka ƙaryata shi kuma ka san maƙaryaci ne. Muna fahimta ko? Ai yana daga cikin tunanin da yan filo suke su batar da mutane ko? Su ce to yanzu ka ɗan yi shiru na kyalke minute, ka ce duniya komi kawai ka kaddara komi babu shi, komi ƙarya ne. Kaji Allah ya bai maso karata albarka. Kana ji wai ka ƙaryata komi, ka ɗauka babu komi, sannan bayan lokaci kaga haka zan mahaukaci. Sannan bayan lokaci ka dawo kuma ka tabbatar da kanka, sannan ka tabbatar da komi. Kenan babu komi sai ka ce Allah babu shi, dai na exist fa ko? A? To sai mun gabatar da maganganun Allah da na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan kowa. Haka sai mun gabatar da su akan uwayenmu, akan shugabanninmu, akan kowa. Bakin da aka ce ma ga yadda Allah ya ce, to ba magana ka ce Mamman mu ta ce ko baban mu ya ce Ko kuma mu ƙasan mu kaza. A'a, ana gabatar da magana Allah da magana annabi Muhammad sallam akan komi. Sannan bawa yana samun soyayya Allah da kuma daraja ta mi ta hanyar salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda manzo Allah ya ce, Allah ya ce duk wanda ya mai salati ɗaya, Allah da kanshi zai mishi salati 10 ko? Wanda a gulguje muka ce yana daga cikin hanyoyin da bawa zai gane ya samu soyayya Allah shine yawan ambatan Allah, yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taimakon sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dai abubuwa da dama. Wanda muka ce kuma yana daga cikin abin da bawa zai yi ya rasa soyayya Allah shine ya faɗa cikin manyan-manyan zunubai irin ƙarya, cin amana, saɓa alƙawali, yaudara da sauransu, da kuma girmama maganganun wa'ansu masu ilimi ko masu da'awar ilimi ko masu girma akan magana Allah da ta annabi. Muna fahimta ko? A ce ga yadda Allah ya ce ko ga yadda annabi ya ce, ka ɗauki maganar wa'ancan. Sannan yana daga ciki hanyar da bawa zai rasa soyayya Allah shine ya zama da ɗan bid'a yana cin gyaran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abin da yasa na ƙara maimaitawa idan zai yana da alaƙa da darasinmu. Sannan yana daga cikin hanyar da bawa zai bi ya rasa soyayya Allah ya ƙi sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ya ƙi Ahlul Baiti. Ha, sannan muka yi bayani abubuwa da mutum zai samu na cin nasara in ya samu soyayya Allah shine muka ce na farko Allah subhanahu wata'ala zai so shi, zai gafarta mai zunuban shi ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai so ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Sannan mutum zai samu mi rahatul qalb, hutawar zuciya da nutsuwa a cikin zuciyar shi. Sannan ƙarshe Allah zai sa wannan bawan nashi a cikin aljanna ya tseratar da shi daga wuta. To ashe kun ga yana daga cikin hanyar da bawa zai samu soyayya Allah shine ta mi ta san sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma san Ahlul Baiti, su ne wa famin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu je kan darasin mu na yau, shine malam ya ce hal anta tuhibbu sahabata radiyallahu anhum, shin kai kana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ku ba mu amsa. A kuna son sahabban manzon Allah? To ya kuke son su? A
Akwai irin ɗabi'unsu.
Malam ya ce jawab amsa na'am uhibbuhum, eh muna son su. Yace kuma wa ata'abbadullah bi hubbihim, kuma muna bauta Allah da san wannan da muke masahabba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace su'al ma za ta qul idza zukira ahaduhum, me zaka cewa idan aka ambaci ɗaya daga cikin su? Jawab amsa aqulu radiyallahu anhu, zan ce yarda Allah ta tabbata ga wannan mazaje. Yace to man afdaluhum radiyallahu anhum, wane ne yahi falala a cikin sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yace afdaluhum Abubakar As-Siddiq, wanda yahi kowa falala cikin sahabban manzo Allah shine Abubakar As-Siddiq. Thumma man? Yace thumma Umar, thumma Usman, thumma Ali radiyallahu anhum, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, da Allah ta ƙara tabbata a gare su. A kana ji, dole sahabbai sai ka yarda wanda yake kowa falala a cikin su shine Abubakar As-Siddiq. Insha Allah in lokaci ya ba mu dama za mu ɗan yi magana kan hatta wannan hayaniya da mutane suke ta yi ta yaƙin da ake tsakanin Iran da Israel, wanda da yawa daga cikin musulmi sun ɓace, tunaninsu ya ɓace kan wannan yaƙin da ake yi. Ƙwarai da gaske, wataƙila sai in an yi bayani za ka holhoɗawa daga kwanan da kake ka gane ina ne aka ba gaba a duniya. Wanda yan uwa abu na farko da za mu tattaunawa shine mi makanatu sahabati fil qur'an, matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin alqur'ani. A wa zai ba mu wata aya wadda take magana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Hmm. Na'am malam. A hai, anya ko san sahabban nan da gaske ne. Ga ayoyi nan kaya guda.
A ban ji ba. Min almu'minina rijal, wannan aya tana magana kan sahabbai. Aha.
والذين معه أشداء.
Jamil, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum. Aha. A ayan ga guda biyu ne kawai dama. Aha. Ban ji ba. Ban ji ba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Na'am. Aha.
جزاؤهم عند ربهم جنات.
Jazaohum inda, na'am, su ma sahabbai ne. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri. Aha. Akwai wasu ayoyi da nake son ku kawo wanda ƙarara an ambata sahabban ne ake magana, saboda maganin ɗan shiya da ɗan ƙalaƙatu. Ƙarara malam ya kawo guda, shi ma malam wannan ya kawo guda. Aha. Shi ma wancan ya kawo guda. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, nan ma su ne. Mutai gaba. A gaskiya ya kamata mu holka daga kwana ƙwarai, muna kwana dangance da karatun alkur'ani da sanin ma'anonin shi, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu da yawa daga cikin mu nan sun hardace ayoyin, wasu kuma ba su hardace ba, wasu sun hardace, rashin sanin ma'ana ayoyin yasa su gane da wa ake magana ko? To kai ka yi ta karatu kamar ana sheƙa mu jiki shayi. A? To, Sumaila, ana sheƙa mu jiki shayi ko oho, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa wannan tsarin karatun da muke ya saba mu tsarin karatun magabata. Magabata suna koyan alkur'ani ne tare da fassarar shi, sanin ma'anar shi. Mun gane? To, a gurguje sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa was-sabiquna al-awwaluna ko min al-muhajirin wal ansar. Dukka ida kwane-kwanenka su wane al-muhajirun da al-ansar? A? In can kace ba ambata ba ko? Mu'minai aka ce, to su wane ne al-muhajirun da al-ansar? A? Kuma nan akwai wani da aka ambata cikin su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya game su baki ɗaya, har mu muka ci albarkacin su, sai ya ce wallazina tabi'uhum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan wannan sahabban da mi da kyautatawa. Kun ga wannan aya ta keɓance sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muhajirai da kuma al'ansar, wanda Allah ya liƙe a wannan aya da cewa radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. A hadda Allah ya ce ma da wanda ya biyo bayan su da kyautatawa, Allah ya samu daga cikin su, wanda ya biyo bayan su da zagin su ya shigo ciki. A haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashiddau alal kuffar. Su wane ke tare da shi? A sahabbai. Su wane ne suka yi ma'annan Muhammad sallallahu mubayi'a? Su wane ne Allah yake cewa minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadallahi alaihi? Su wane ne? Sahabbai, wanda har sunansu daga cikinsu sai da manzo Allah ya kama wa'ansu. Ko manzo Allah ya ce mai sai ga da aljanna na tahiya kalluwa Talha. Kai wani wuri ƙarara ma sai Allah ya ce ku saurara fa, fa in amanu, a in kun yi imani da mi za mu yi imani Allah? Bi misli ma amantum bihi, da abin da sahabbai suka yi imani. Allah mi muka yi? Sai ce faqad hita da kun shiryu. Allahu akbar. Su kaɗai suke da wannan kashan. Wani wuri ma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya juya baya Ga abin da Allah ya zo da shi, ga abin da manzo Allah ya zo da shi, sai Allah ya ce kuma wa yattabi ghairi sabilil mu'minin, yabi wata hanya wadda ba ita bace sahabban manzo Allah suka bi. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu karkatar da shi ka abin da ya zaba, wa nuslihi jahannama, mu sa jahannama ta sa ita ce makoma wurin shi, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. A ce me mutum ya wayi gari ya shiga wutar jahannama. Wanda cikin sahaban ma akwai wanda sai da Allah ya ambaci sunan su qarara a cikin Alƙur'ani. Wani sahabi ne Allah ya ambaci sunan shi? Zaid. Akwai kuma wanda an yi magana kowa ya san da shi ake, amma ba ambaci sunan shi ba. Wane ne? A? Ban ji ba. Abubakar. Wanda san wannan sahabban da rashin sanin suwaye wannan sahabban shi yasa za ka ga mun wayi gari mun haɗa cikin wata hayaniya wadda take tashi yanzu, wadda za mu zawa insha Allah in lokaci ya yi mu yi bayaninta. Wanda kun ga da malumai suka zo ƙalƙashin wannan aya Muhammadu Rasulullah, sai suka ce kaga baki ɗaya sahaba annabi Muhammad sallam su ne suka yi tsaye suka dage wurin taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda babu shakka duk wanda ya san addini ya san sahabbai su ne suka yi tsaye wurin gina wannan addini, ko ba haka nan ba ne ba? Suwa ne suka ba da dukiyarsu, suwa ne suka ba da lokutansu, suwa ne suka ba da rayuwarsu, su ne. Su kuma Allah ya ba su me? Aljanna. Wani wuri Allah ya ce wa kullum me Allah yi wa'adallahu alhusna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. A so da yawa aya za ta sauka sai ka ji manzo Allah ya ce wannan aya tana magana kan kaza, tana magana kan kaza. Duk inda ka je sa'alunaka alqur'ani su ake tambaya? A sahabbai. To wannan sahabban mun yi nisa da su, ya zamana mun sake su, mun kama wa'ansunsu, shi yasa muka sabka daga hanyar shiriya. Mun saki sahaba annabi Muhammad sallallahu mun kama wa'ansunsu, ko ba haka nan ba ne ba? Kai har manzo Allah ma diya daga cikin mu sun saka, kai har Allah ma diyawa daga cikin mu sun saka, ba wai sahabbai ba. To mu dawo muna magana kan wanda suka bi Allah suka bi manzon shi. Da yawansu sun wayi gari sun jahilci su wane ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ce kwanakin can an tambaye suna Abubakar na kirki ko? A ai sai kaji aka yi tsuru tsuru, ko ba haka nan ba? Kuma yanzu za ka samu wani saboda bai san ciwon kanshi ba, har yanzu bai sani ba, ko ba haka nan ba ne ba? A? Kuma ka ce kana son su? A? Ka ji mutum har bugun gaba yake shi kaza, shi kaza, shi kaza, shi kaza, amma bai san su wane ne wannan ba. Wanda laulahumu ma kana fil ardi muslima, ba dan wannan sahaban ba da babu wani musulmi yanzu a duniya. Ba dan yau ko da manzo Allah mutu ba shikenan ba, sai su zama su yi ta kwana ba koko. Amma zama bai same su ba. Ko bincika akwai wanda sai da suka zo hannan yankin mu, yankin Maiduguri, yankin Bilma, cikin sahabbai, kuma ba mota, ba jirgi, ko keke babu, kai ko kura babu. A kai kuma yanzu an ce ana wa'azi nan sitemar ƙasa sai ka ce kai ba mala, tun daga nan har sitemar wa'azin ba wani abu ba. Koko a tsakani da Allah mutum nawa ne za a ce ana wa'azi? Ai dai ka nan kuluk ne sitemar, a ce ana wa'azi ya wanke ƙahuwan shi ƙasa ya tahi. A koko ana yi, sai dai wanda suke ‘yan masallaci ne su ma don kasu san wani ya je da Allah, wani kuma ya je don ka a ce ina yake. Ko ba haka ba? To kalle da suka taho sun sadaukar da matansu da ɗiyansu ba don komi ba sai don wannan addini. To shi yasa wannan sahabbai sun cancanci irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Muna fahimta ko? Kuma mu ma ya cancanci in an ambaci ɗaya daga cikinsu mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu yarda. Kai sahabbai ƙarar bayan shaida ta Allah sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi ya ce khairun nas qarni, mutanen da suka yi kowane mutane alkhairi su ne sahabbaina. Wai kai ka sanya aka ya sahabbai suka yi addinin nan ko? A? Mu karanta kissan Musa abu ko? A? Wanda ya taso sarmayi, ɗan gata, ɗan lela hajiya, amma rana ɗaya da ya ce ya musulunta, duk agajin da uwar take mishi, mamashi ce ta ɗarme mai gindi, duk abin da yake buƙata sai ta yi mishi. Irin ka ce mu yanzu yaro in yana fada, to dai fada da ya zo lahiya launi ranan nan sai kun ci mai shi. Ko da ya ce ya musulunta, ta ce to daga ranan nan ba ita ba shi har sai ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda irin gatan da yake da wa yake da shi wurin sa kaya na alfarma, wurin cin mai kyau, shan mai kyau, ƙarshe da ya mutu abin da za a binne shi ma bai da, sai zani guda wanda ke gare shi, uwar ta amshe komi nata, ta ce har sai ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yanzu daga ka ga yarinya ka ce kana so a cuto, sai hoka in ka yarda, sai ka ce an na yarda, dama hani zalata ba mi zahi bace. Ko ba haka ba ne ba? Su kuma akwai mamashi tace kai ko ka bar manza Allah ko in bar cin abinci in mutu in bar abin kumiya a ce kai ka kashe mamakka. Yace wai mamara nan naki guda nawa ne? Wallahi in kina da rai dubu su rinka hita ina kallo a zo ga na ƙarshe, wallahi sai dai ki mutu, ba zan taɓa barin manzan Allah ba in bi ki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai yanzu a daga mutum yana ma recreation ma shikenan ka zaɓe shi ka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka rayu, ka kalla Abubakar ya sha wahala ƙwarai kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka kalla su Ali, ka kalla yadda suka yi rayuwa a Makka, ka kalla in za ka hijira daga Makka ka je Madina, koko za a cewa ba dai ka zaɓi ka bi manzo Allah ba, to ka bar komi, matanka, ɗiyanka, duk shagon da ka mallaka, duk milikan kuɗin da kake da, ba za ka tahiya da komi ba. Ai musulunci ka zaɓa ko, to tahi. Kam la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu ka zo nan duk sai ka ida karatu sai a ce to ko dai musulunci ko kuma diploma in ka ta lisans ko ta Masar ko doctora. A baka ji ba wani ana ba labari ana ce aka ce yaro in dai shi wannan izala da ta zo baka shige ta ba, ya ce ni tsohuwa sallah ma ba ni, aka ce ka hutar da kanka. Ce ni wallahi tsohuwa sallah ma ba ni, ce ka hutar da kanka shikenan. To wallahi sahabban nan sun wahala irin wahalar da baka tunani. Kalla manzo Allah ya hijira shi da Abubakar a ɓoye yayi. Shi yasa Allah yake cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, mutanen Madina su kuma ko yuhibbuna man hajara ilaihim. Su kuma Madina ko ka kalla wani iko Allah, su kuma sahabban Madina mi suka yi? In kai hijira daga Makka ka zo Madina, dama mataka ba ta biyo ka sai in ta yi imani, ɗiyanka duk barin ka za su yi, duk komi baka tawa da shi, haka nan kake tahowa kai kaɗanka. La haula wala quwwata illa billah. Kai kadai zaka tahowa. To sai manzo Allah ya rinka hada abuta ƴan uwantaka ta addini. To yanzu duk wanda aka hada ka ƴan uwantaka da shi ko, shi kuma sabida kai ɗan uwan shi ne musulmi, kalli abin da sahabbai suka yi, zai raba dukiyar shi biyu ya baka rabi. In yana da mata sai ya ce kadiba wanda kake so in saka ka alma, wanda kake so. Hai, kai Sulaiman ya haɗa miyau. Yanzu ha, a mu yanzu ma fala ma in kai mai kyau cikin shambar da kaji wani yayi sallama. A ko an yi ma ta yar gumba mai daɗi daga gida, kana watsa cikin baki da kaji wani yayi sallama.
Sai ka na ɗiɗiye da ka sa saboda mi kai ya ci arzikinka. Allahu akbar. To yan uwa, wannan sahabbai shi yasa manzo Allah ya ce sai kowa alkhairi. Sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani hadisi ƙaran manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mi ya ce la tasubbu ashabi, kan wanda ya kuskure ya zagi sahabbaina. Yace fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law anfaqa ahadukum misli uhudin zahaban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ku bar zagan mini sahabbai, ku sani wallahi da a ce ɗayan ku zai ciyar da kamar dutse Uhudu na zinariya. A manzo Allah ce bai kai abin da sahabi na ya ciyar na tahin hannu ba, kai ko rabin shi ma bai kai ba. Ko ba ku gane ba? Abinda da a ce yanzu wani zai ba da dukiya kamar dutsen Uhudu bai kai abin da sahabi ya ciyar na tahin hannu ba, kai ko rabin shi ma bai kai ba. Wa yau mutum ne fa zai ce zai yi imani fa, za a sa raƙumi ya ja mamashi yana kallo, kana kallo a riƙe nan in mamma nan raƙumi a cire mutum huɗu, sai a ce ko ka ce ka yi imani a bar uwayenka ko kuma ka ƙi bari a kashe su. Kana kallo. Ai mun kawo kissa baiwa Fir'auna ko in kuna tana ko wanda aka yi ta jefa ɗiyanta cikin mai da ta ce Fir'auna ba Allah ba ne. Haka aka yi ta azabtar da su. Kalla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma ya suka mishi. Har Abubakar yake cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai sai ku kashe mutum dan ya ce Allah shi kadai ne, Allah za a bauta ma. A kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yayi tahziri, yayi tsoratarwa, yayi gargaɗi kan zagin sahabbai. Shi yasa mu Ahlus sunna ba mu ƙauna, a muna jin haushi, muna gaba da duk wanda ke zagin sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa duk mutunan da kaga in an ambaci sahabban manzo sallam yana ɗan jin damuwa, munafiki ne, akwai shakka dangance da imanin shi. A ƙwarai da gaske kai, da yawa har daga cikin malamai sun haɗu cewa duk mutunan da ke zagin sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zindiki ne, arne ne, kahuri ne. To mutanen da Allah ya yarda da su, kai kana aibe musu albarka, mutanen da suka gina addini. A wanda wallahi akwai falala da yawa ta san wannan sahabbai, ƙwarai falala mai tarin yawa, wanda na daga cikinsu mutum zai sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka nan ba? Allah ya ce wallazina taba'u, ayat da muka karanta yanzu, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan. Allah ya ce kaga wanda suka biyo ma bayan su da kyautatawa. To har in ka so sahabban manzo Allah, wallahi Allah zai yarda da kai, Allah zai so ka ƙwarai da gaske, saboda su Allah ya so su kuma ya yarda da su. Sannan mi zaka samu tabbatuwa akan sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Muna fahimta ko? Shi yasa zaka ga dai an zo sai a ce me ya fahimta sahabbai, ya sahabbai suka fassara wannan aya, abin da sahabbai suka fassara shine daidai. Sannan duk wanda yake ƙaunar sahabbai zai ƙaurace ma bid'a da shubuhi. Daga an zo zaka ce a kai ku saurara, mu ha abin da wa'ancan Allah ya musu kashe na yara da su, da haka mi suka ce hanyar su Allah ya ce duk wanda bai bi ta ba shi ya bace. A sannan matakar mutum yana son sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi koyi da su wurin tsoron Allah, wurin taimakon addini. Kai ka kalla irin yadda Abubakar da aka zo ana magana a taimaki addini, me yayi? Ku gaya mun me yayi?
Ba dukiyar gidan shi kwashe duka bai ba da. Umar ya raba biyu. Ya yanzu ha? Nan daga an ɗauko asusu an ce ana neman taimako, har dala biyu sai ka gani da iskanci. A shegantaka ce mana, kana da 100, kana da jika, kana da jika biyu, kana da jika 10, ka yi ta su ɗaɗɗa ƙadago ka sa cikin kes. Kai da haka aka ma addinin ya zo. Koko, magana gaskiya ha. Wanda a nan muke da bambanci da mu da wasu ake wanda ake ce mai 'yan shi'a rafida. A masu mi, masu zagin sahabbai, masu ebe ma sahabbai albarka, masu kahurtar da sahabbai. Kai, nan kulkusa na sa muku bidiyon kun ji ko? Wanda wani ɗan shi'a arne yake cewa ai kai kahuran wanga Amerikawa da Isra'il a sun yi Abubakar da Umar. Ya ce kai karnukansu ma sun yi gashi.
والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر. أقسم بالله أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر. كلب أريل شارون، كلبه ليس أريل شارون، أريل شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة. وحدة الإسلامي إلى جهنم، وحدة الإسلامي. سبحان الله. والله إن الكفار
Kana ji? Ya ce yana rantsuwa da Allah kahurai, Amerikawa, Yahudawa wannan. Ya ce wallahi sun yi Abubakar da Umar. Ya ce kai musunan shi na tahi yake kowa ne nan shugaban ƙasar Isra'il. A? Ka san da yake suna arne ne na ma kasa gai ɗan iska. Netanyahu ko mine ne? Allah ƙara wargaza shi, in kuma mai shiruwa ne Allah ya shirye da shi. Da wane ne sharukan ko wane ne ce? Wane ne haka nan? Kaji ya ce ba shi ba ma karen shi ma ya yi Abubakar da Umar. Mu wallahi Abubakar da Umar sun yi uwayenmu. Shi ne aƙidar duk wani ahalus sunna. Muna fahimta ko? To nan ne muke da bambanci da yawa da mu da 'yan shi'a, wanda suna zagin sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma suna kahurta su. Wanda yake sanannen abu ne kai yana daga cikin aƙidar shi'a, dole ɗan shi'a sai ya mutu da ƙin Abubakar da Umar. Dole sai ya mutu da ƙin Abubakar da Umar. Kai ɗan shi'a falala ke da kwai ta tsine ma Abubakar da Umar. Mun gane, ai ba kun je na tsine musu ba. Falala ke da kwai su kutum ta ebe ma Abubakar da Umar. Mun gane? To a nan zan yi tsokaci dangance da irin wannan yaƙin da ake tsakanin Iran da Israel take kowace ce, wanda kamar yadda tarihi Allah ya ce wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Mu shi yasa zaka ga duk Ahlus sunna, kaga wanga yaƙin tsakanin Iran da Israel, Ahlus sunna shiru yake, bai cewa komi. Me zaka cewa? Ɗan iska biyu ne ke faɗa. Wurin Ahlus sunna ɗan shi'a rafida wurin Ahlus sunna ba musulmi ba ne. Shi yasa wai in kace ana yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, suwa ina musulman suke? Wanda ya ce shugaban Isra'ilin, wanda ya ce Amerikawa, wanda ya ce karansu ma ya yi Abubakar da Umar, ka ce mai musulmi. A? Wannan yaƙi ne wanda ake tsakanin azzalumai guda biyu. Shi kuma Allah ya ce kazalika nuwalli zalimina ba'dhum, Allah ya ce haka muke ɗora wasu azzalumai kan wa'ansu. Kai, ku je ku bincika tarihi, Iran in ma fa daula ce ta musulunci. Eh, daula wadda ake ce ma Salajiqa, ƙwarai da gaske daula ce ta musulunci, wanda daga baya wanda Duka a tarihi wannan ana yi wa kawai dai asali musulmi sun jahilci tarihi ne da sauransu, yasa don muka haɗa cikin wannan tarkacen da muke. Da can daula ne ta musulunci Iran, amma daga baya ha sai ta koma lokacin da daula na Safawiya suka zo suka yaƙi wannan daula, suka tabbatar da shi'anci. Kun san sahabbai su suka ƙwaci Iran suka sa sunna a ciki. Mun gane? To Iran da can ƙasa ce ta sunna. Safawiya wannan su ne suka zo suka yi yaƙi, suka kashe malaman sunna irin sai Imam Bukhari wannan, su manya-manyan malaman sunna ha, su Tirmidhi suwa duk 'yan can ne, daga can suka fito. To amma kun ga wannan shi'a sai suka rinka kashe malaman sunna, suna ƙona littattafai, suna hana karatun littattafan sunna. A suka tabbatar da Iran cewa daula ce ta shi'anci ba ta musulunci ba. Kai ba ɗan boko ba ne ba, ka yi bincike sama intanet, Iran daula ce ta shi'a ko daula ce ta musulunci? Shi yasa yana daga cikin zaluncin da wannan 'yan gidan rediyo ke yi da 'yan rezo sosiyo, in ba su gane ba ya kamata su gane zaluncin da suke su ce wai jamhuriyar musulunci. Wallahi Iran ba jamhuriyar musulunci ba ce ba, jamhuriya ce ta shi'a, jamhuriya ce ta wani kahurci na daban wanda ake gina kan ƙin sahabbai da ebe masahabban manzan Allah albarka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku karanta tarihi ku ga Iran ta yaƙi dauloli da yawa na sunna, ta karya su don ta tabbatar da shi'anci. Kamar yadda na ce muku, Iran da can daula ne wanda yake na mi, daula ne wanda yake na sunna. Wannan safawiya da suka zo suka tabbatar da shi'anci, in ka diba za ka ga wanda ina ji mil sansan ne ko mil sansan ɗin, wanda sai da ya kai ahli sunna bai da bakin magana. Haka ga daula wadda take ta Usmaniya, Iran ma ta yi yaƙi da su, ga wannan Tatarawa. Kai ka ƙara ɗaukan Minhajus Sunnatun Nabawiyya, ka san menene yasa Sheikhul Islam ya rubuta wannan littafin? 'Yan shi'a ne suka samu dama, a da suka samu dama suka rinka kashe malaman sunna, suna kore su a gari. Kun gane? Yanzu me ake cewa samun wurin zama malami da rabon giya ko menene ake cewa? Karin magana ne na Bahaushe. Wani la'ananne sai rubuta wani littafi mai suna Minhajul Karama, yana bayanin falalaci ne masahaban manzo Allah sallallahu da tabbatar da aqida ta cewa rafidanci shine a nuna cewa sam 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 sahabban manzo Allah Abubakar da Umar da Usman ba su dace da mulki ba, sa Ali ne suka dace da sa Hassan da su Husaini, suna ebe ma wannan sahabba albarka. Sheikh islam sai ya rubuta wannan littafi Minhajus Sunnatun Nabawiyya. Mun gane? Amma wannan na dan buɗe ne kaɗan. Wallahi da mun karanta tarihi, akwai wani bayani da shi Malam Abdulkadir, Dr. Abdulkadir Ama yayi, Allah ya saka mai da alheri. Yana wayan ma da mutane kai kan cewa ahli sunna ka gane fa, kai Iran ba taka bace, kuma Israel ba taka bace ba. Kun ga Iran in ta samu dama sai ta wargaza Saudiya. Gaba ce ta tun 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 tun. Eh, kai yanzu gabanka, yanzu wannan mutunan da wannan magana a ce gabanka ne yake cewa wancan karansu ma ya yi Abubakar da Umar, ya za kai? A? Ya za kai? Ai gama da shi za kai, ko ba haka nan ba? To shi ne za ka rinka, shi yasa ni babban abin da ya bani takaici da na ji wasu malamai suna cewa wai daular musulunci. Ina take daular musulunci? Ka bincika ka gani, wai Iran wata daula ce? Daula ce ta Shi'a ba ta musulunci ba. To jahilan cikinmu ƙwarai da gaske, jahilai wanda ba su san ina addini ya ba gaba ba, sai su ta cewa ai Iran kaza.
In goyon bayan Iran zaka ya rage naka, amma zalunci ne ka ce Iran jamhuriyar musulunci ce. A'a, jamhuriya ta 'yan shi'a can, daula ce ta 'yan shi'a ba ta musulunci ba. Kuma duka wannan iskan da kuke kallo ko kansa haɗe. Eh, daga kaga ta ɓarke tsakaninsu a zalimai biyu ne. Ɓarayi ne su duro gidanka su ma sata, sai rigima ta ɓarke tsakaninsu. Wa za ka goyon baya? A? Dukansu za ka goyon baya ko? Da yake kai ba adare ne, kana iya. Wanda su suka tilasta wa musulmai a wannan lokacin dole a yi aƙida na shi'a, dole dole sai ka yi, suka yi ta kama ahalu sunna. Amma wa tilkal ayyamu dawilaha bainan nas ko kwanukan suna juyuwa. Wallahi in Allah ya ba Iran dama, mutane lokacin nan ne za su gane cewa ashe abin nan gaskiya ne. Dan duk wurin ɗan shi'a, kai mai san Abubakar da Umar jininka ya halitta, ko ba haka nan ba ne ba? Duk wanda yake san Abubakar da Umar kai a wurinsu jininka halaka ne. Ƙur'anin ma naka ba su yi imani da shi ba, suna da nasu. To gyara mana ita. Mutunan da ke da ƙur'ani daban, mutunan da ke kallon jininka ya halitta, dan yana haɗa da wani can Allah raka taki gona. Mun san in kuka ida da su kanmu kuka yi sai mi ka san me ake cewa asali abubuwa ne wanda suke mu ba mu so mu sa baki saboda ilimin mu bai kai ba. Yanzu ma dan bayani ne ya haito kan wannan sahabbai kuka je ina magana. Kun taba jin na yi magana wannan abubuwan? A can in mun zo a fagen karatu za mu yi mu wuce wurin. Wai ba ana magana cewa ana yaƙi tsakanin Falastin da ina? A? Da Israel ko? To su ka saurari bayanin Abdulkadir, ɗan shi abu su ma yarda da Baitul Maqdis in ba, ba su yarda ba. Ba su yarda ba da shi. Baitul Maqdis in babu shi, ba su yarda ba da shi. To kai ya da su. Kuma sannan me yasa da ake taɓa Falastin in Iran ba ta kai hari ba? Ko gaya mini me yasa? A? Lokacin da ake kashe Falastin, kun ji Iran ta halba makamanta ga Israel? Ba ta halba ba, me yasa? Yo ai jinin wa'annan ya halitta a wurinsu. Eh, to amma yanzu da aka taɓa ta ba ta nuna ƙarhinta ba. Ku ce eh, ta nuna ƙarhinta ko ba ta nuna ba? Me yasa can ba ta nuna ƙarhinta ba?
Kana kallon wancan ba tare da su.
Me yasa da ake kasa Palestine, Iran ba ta halba irin makaman da ta halba yanzu ba? Me yasa? A? Me yasa ba ta halba ba? Ba ita aka taba ba. Ita ma in ta samu dama ta kashe 'yan Palestine in nan. Kwarai da gaske. Sai ka ji wasu daga cikinmu suna, ai Saudiya munafikai ne, sakarai. Saudiya ce munafikai. Kai ba san wace ce Saudiya ba, wallahi. Inda ka san matsayin Saudiya a musulunci, ta hi ƙarhin sabida wannan ƙazaman mutanen 'yan shi'a wai ka ce ma Saudiya munafikai. Kwarai da gaske, Saudiya na ita kaɗai ce har yanzu take riƙe da tauhidi irin wanda manzo Allah ya zo da shi, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma da iskancin ka ka ida zagin Saudiya dole ka biya can zaka zuwa kai aikin haji, ko ba haka nan ba? Ta yi Iran kai mana. A? Sai ka ji mutum ya ce Saudiya mi ta yi, ta ƙi ba ta yi. Ana kashe musulmi ta ƙi ba ta yi. Ka san mutane ba su gane ba, ita Saudiya fa ita ce uwan musulmai, ko ba haka nan ba ne ba? Yau daga an ce Saudiya ta ɗauki makami ta halba a ƙasar Isra'il, to yaƙi ne tsakanin musulunci da kafirci. Koko? Ko ba ku gane ba? Yanzu in Saudiya ta shiga ma Palestine, Saudiya daman ai ita ƙasa ce an tabbatar musulunci ne ko? To yanzu yaƙi ya ɓarke tsakanin kafirai da musulmai. To ga ya mini menene musulmai suka yi tanadi na faɗa da wancan mutanen a yanzu? Shi yasa zaka ga malumai suna cewa ba jihadi ba ne ka ce ka biya ka tahi can inda ake kashe mutane. Ina? Yo Hamas ba su suka fara halbin Isra'il ba, ko ba haka nan ba ne ba? To kawai dai wasu abubuwa ne wanda ana ta yawo da hankulan mutane. Yanzu musulmi da yawa ya samu ƙin Saudiya a ran shi.
A sabi wai da ana taɓa Palestine yana son Iran. Saboda Iran wa ya gaya ma saboda Palestine take yaƙi, saboda an taɓa ta take yaƙi. Tunda can da aka taɓa Palestine ba mu ga makaman da ta halba ba ko? Ba mu ma san tana da wannan makaman ba. Sai yanzu da aka taɓa ta sai muka ga ta yi ta martani. Kuma mu haƙƙin da muke ma Iran ba wani ƙi ba ne ba, shine ƙin su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kai ma duka ida siyasarka ba za ka taɓa zama masoyi wurin su ba wallahi sai ka ƙi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma in Saudiya ta taɓo haɗan ko ba kuna nan Nijar ba, sai a halbo muku makami a ce ai ku musulmai ne, mammaku ta ja muku Saudiya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ita ƙasa ce ta musulunci, yanzu daga ta sa kanta ciki wallahi sai an bari mutane sun tara aikin haji a halba wani makami duk a watsa ku baki ɗaya, ko ba haka nan ba ne ba? To kai yanzu ko dan saboda maslahan nan ba ta tanadi komai ba ta sa kanta ciki. A ko ba ku gane me nake ni ba? To shi yasa mu zama na masu ilimi, balil insani ala nafsihi basira. Ni dai dil wallahi komi ake a Saudiya, kwanda Saudiya so dubu dubu ba adadi, kamar yadda ya ce kwanda karansu so dubu da Abubakar, wallahi kwanda Saudiya so dubunnai da Iran ko da Shi'a. Eh, kakka yarda wani ya ce ma to ai ka je Iran, sai ka ce ku shiga ku bincika, wai Iran jamhuriyar musulunci ce? A ƙasa ce ta Shi'a, ba ta musulunci, su ba Shi'a kawai. To amma ka ji mutum kuma da haukanka za ka ji Saudiya ita ce tushen musulunci, ko ba haka nan ba ne ba? Yau duk wani taje ta zo a ce Saudiya, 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 Saudiya. Kuma duk duniya wace ƙasa take ma addinin hidima irin Saudiya? Kawai ana so asali a gurɓata ma musulmi addinin su ne. Kun gane? Yanzu in aka tilla ma ƙin Saudiya a ranka, shikenan hankali ya kwanta. Sai ka dibin Iran ƙasar musulunci ce, daga nan wurin sai ka fara rage jin haushin 'yan Shi'a, a su samu dama kuma su hallaka ka. Aka suka mayan ɗariƙa a Nigeria, ƙwarai da gaske. To shi yasa mu ahalus sunna ba mu ƙaunar 'yan Shi'a, ba mu san su kamar yadda ba su san mu. Tsakaninmu da su adawa ce ta har abada. Wallahi sai in sun dawo sun tuba, sun so Abubakar da Umar. Kuma waƙa kalla wani iko Allah ko duk in ka da su ha, wai ka san hatta mutuwa Allah bai yarda a raba sahabban nan da manzon shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? A cikin littattafansu suna cewa dole dole sai an je an tono kabarin Abubakar da Umar da na kusa kusan kusan da na Annabi, wai dole sai an raba. To shi Allah bai yarda ba, a mutuwa ma sai da Allah ya haɗa Abubakar da Umar wuri guda. Ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar, a mutuwa ma, ko ba haka nan ba ne ba? Duk tsiyarka in ka je kabarin manzo Allah sai ka zo ga Abubakar ga Umar. Shi yasa wani malami ya ce ka kalla yadda Allah ya yarda da su, a mutuwa ma Allah bai raba su ba, a mutuwa. Ai shi yasa manzo Allah ya riƙe hannun Abubakar ya ce da ana zuwa da aboki lahira da na tahi da kai Abubakar. To kai yanzu wannan ne wani ya tsine mai albarka ce kwanda kare da shi, wai ka ce kuma wannan wai masoyinka ne, ta ina? Ban san kuna gane mun ba. Eh, wai kaji wai wani malami wai har a rinka tashi wai a rinka alƙunuta ana sa Iran a da nami. Ha, can wurin wanda ya samu damar karya wani sai mu yi addu'a mu Allah ya ba mu dama mu karya shi. Dama mun san ƙarshen duniyar dole sai ya zama na addini ne na gaskiya ake yi. Ko ba haka nan ba? Ta a jira mi zai biyo baya, ko ba haka nan? A ka sani dama ai sai abubuwa sun biyo baya. Sai ka ji zage-zage amma ga wajen jahilan cikinmu. Ranar nan mun tahi ina ne muka tahi, mun je wani shago sai na ji wani yana cewa ba ka ji ba Saudiya mi Saudiya banza muna hikan banza muna hikan wohi. Jika ji mi suka yi, ana ta kashe musulmi amma Iran kawai take magana. Shikenan su buƙatar su ta biya. Shi bai san Iran ba ƙasar musulunci ba ce ba. Iran ƙasa ce ta 'yan Shi'a. Shi yasa ba mu yarda ba ko kaɗan a rinka cewa Iran jamhuriyar musulunci, Allah ya isa, Iran jamhuriyar Shi'a. Ai dai yanzu kun ji bayani ko? Shi yasa insha Allah watakila mu samu dama mu yi wani muhadara Kan wannan la'anannun mutanen ‘yan shi'a maƙiya manza Allah. Kai ɗan shi'a da ke cewa wai annabtan ma Ali ne ta dace, ba manza Allah bai dace. To gaya mini ina take da gyara? Kawai dai ana ruɗar jahilai ne. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna masu aqida cikin su tami ina ma zaka zo musu da wannan sharman ƙazamai, su wurin su dukkan su wannan ɗaya ne. Daman shi asalin tawani Abdullahi bin Saba al-Yahudi, ko ba haka ba ne ba? To Allah ya sa mu cika da imani. Kai, ashe lokaci yayi muna ta bayanai ba tsaidan ba. In akwai masu tambayoyi sai su yi, ko kuma inda muke kuskure sai a tunatar da mu. Amma da yau na san bayanin ha, wataƙila ana hita za ka ji an fara maganganu, ko ba haka ba ne ba? Sai na ce taw ka ji hoton Iran in mana ɗan iska ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Kuma kai ko babu komi Saudiya ta cancanci a girmama ta, garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin shari da aka yi ma al'umma na rashin karatun akida, shi yasa ba a san 'yan shi'a ba, ko ba haka nan ba ne ba? Dan da muna karatu aqida za mu san su wane ne su, kuma za mu san wace irin gaba da adawa da ke tsakaninmu da su. Na'am, in akwai masu tambaya suna iya insha Allah. Saboda muna da karamci dangance da ilimi musamman wanda ya shafi aqida, shi yasa al'umma diya ba su fahimta ba, kuma diya ba za su fahimta ba saboda ba za su koma su yi karatu ba. Amma in dai ka koma ka yi karatu ko za ka ga ahalus sunna da shi'a tahiyya ce wadda take ba ga maciji tsakaninsu. Kai yau ko wanda ya ce ba ya san babanku ka zauna da shi? A misali wai wanda ya ce bai san babanku ka zauna da shi? Yau wani ba babansu ba, yau wani in aka ce ma ba a san kabilar shi ya kulla gaba da kai har abada, ko ba haka ba ne ba? Kabilan mi? To balle wanda ya taba Abubakar da Umar da Aisha, ka je ka ga suna ce ma Aisha kariya, suna sa ma jakki Muhammadu, suna ebe ma Abubakar da Umar, haka zo ka kaunaci wannan mutanen. Mu ba mu ƙaunar su, kuma kai in zaka ƙaunar su ba mu hana ka ka kaunace su ba. Addu'a ɗaya za mu ma Allah ya tada ka tare da su, ko ba haka ba ne ba? Eh, Allah ya tada ka tare da ba Iran ba kake so, Ubangiji Allah ya tada ka tare da su. Eh. A Allah shirye shi, to in yana shirya, in ko bai shirya Allah ya tada shi ta mu mun yarda so dubu Allah ya tada mu tare da aqida irin ta Saudiya, kai kuma Allah ya tada ka tare da aqida ta Iran. Ko a kaji wani China a gyara musu. To danginmu ne sun ƙi gane mi ake, ina aka ba gaba. Abin akwai takaici ƙwarai wallahi. Ka ga musulmi wai yana ɗaga baki yana cewa wai ya kamata ma a ma Iran alƙunutu ta ida lalacewa ko? Sai dai alƙunutun ta ida lalacewa. Mun ida wallahi in Allah ya ma tsawon rayuwa zaka gane ɗan shi a bai san ka bai ƙaunarka saboda kana san Abubakar da Umar. Mu kuma muna addu'a Allah ya kashe mu da san wannan mutanen. A kaji ma Aminu ma ta gagara cewa. Shi yasa ƴan komedi ko da suka ji an ce Nigeria carab kaji da hankalinsu ya tashi ko suna tsoron Iran immi kai da kake da Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Babu tambaya da alama ko? Eh, yau karatu ina ji ai ba ai na tambaya ba ina ji tunda na'am. Yace wai kamar menene hukuncin goyon bayan Iran? Aqida na Ahlus sunna goyon bayan Iran laihi ne. Sabida Iran shi'a ce, kuma shi'a wadda suke rafida masu ebe ma Abubakar da Umar kamar bayanan da muka sa ji, ko ba haka nan ba ne ba? To kai yanzu wannan musulmi ne? Ai duk wanda ke zagin Abubakar da Umar da Aisha ba musulmi ba ne ba, wanda ke shakka annabcin Annabi sallallahu ba musulmi ba ne ba. Kawai azzalumai biyu ne ke faɗa. Muna fahimta?
Sai mu ta roƙo Allah wanda yake sauƙi gare mu, Allah baya nasara. Kai, ha ba wannan ai ka san dai ana hau da bidiyon nan tsinuwa za ta biyawa baya tar za ka yi ta gani ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu cika da imani.
Akwai malamin da ya ba da akan cewa akwai lokacin da yake kama tsakanin kiristoci da mushrikai, sai annabi koya ma kiristoci ba. Shi ne ke ganin kamar wannan mutum yana zama.
To na ji wai ya ce yaƙi ya kama tsakanin Kiristoci da wa da mushrikai, sai annabi ya goyi bayan wa Kiristoci. To yanzu wani annabi ne ya goyi su, wani annabin suke zagi. Normalaman me?
Kamar su wannan Isra'iliyan suna wannan na Iran ne da sunan musulunci, ba da sunan 'yan Shi'a.
Injuwa.
Kuma musulma fa.
Wai wa ma gaya ma haɗa na addini ne ake, haɗa ne na siyasar duniya. Ko haɗa addini ake? To. Ana ce ma sunna ce a ƙasai, aka zo aka karya sunna, aka kashe malumai, aka ɗarme wa'ansu, aka tabbatar da shi an cin, ka ce yaƙi ne ake na musulunci. Idan ake yaƙin musulunci, yaƙi ne tsakanin Shi'a da Yahudawa kawai, kuma tushen su guda. Insha Allah mun samu dama mu ɗan yi bayani ko mu gayyato dan ƙara dan ƙaran malaman nan wanda sun karanta tarihin jiya da yau, ka ji ina aka kwana dangance da irin wannan abubuwa. Mu kuma nan malaman namu ga su can sai dai an sa examen ta kasa kwana, ko ba ka ba? Eh, suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. In ka zo in irin wannan in addu'a ta kama kai ko kai addu'a Allahumma izzal islam wal muslimi, ba shikenan ba. Kaga sa Iran in ce Allahumma izzal, in dai ba Iran in bace ba cikin ranka menene sai ka sa Iran in ce Allahumma izzal islam wal muslimi, in musulmin ne Allah zai taimako su, ba shikenan ba. Ah? Shikenan ko? Eh, mun yarda ma shikenan, duk wanda zai ma Iran addu'a a wurin shi in musuluncin ne ka ce Allahumma izzal islam wal muslimin, ba shikenan ba. Kaga su in sun yarda, su ma ba su yarda ba, saboda su ma ba su yarda ka kira su da wannan sunan ba. To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.